Girman Allah, an taɓa samun wani lokaci da ƙungiyar Izala ta yi wani abu na hikima, mu mun yaba mata. Malam Bakar Gumi ya fara koyar da wannan abu. Malam Bakar Gumi sai ya ce shi Malikiya yake bi. Abin da yasa ya ce Malikiya yake bi, ya ce a lokacin faɗan zai mai yawa, ga faɗan aƙida ga na mazhaba, don haka sai rage wa kanshi ɗaya. Sai ya ce shi Malikiya yake bi. To sai zama tsakanin shi da malaman Najeriya ba matsalar fiƙihu, ba matsalar mazhaba, don duk san makal jirgi ɗaya ɗibo su. To sai aka yi ta gumurzu a aƙida. To wannan abin da malam ya ƙwarewa ce da gogewa a fagen da'awa. Da aka taso ƙungiyar Izala da farko, duk abin da ya zo karɓe ake. Da rikici ya fara faruwa a cikin ƙungiyar, sai Malam Ahmadu Gyalle su, Allah ya gafarta mishi, ya kira taro a nan ɗakin taro na Center for Islamic Legal Studies. Aka tabbatar da cewa to daga yau ƙungiyar Izala ta tabbatar da cewa mazhabin Malikiya za ta bi. Amma ba an yi haka ba ne don ƙyamar hadisi, an yi haka ne don kada aiki ya yawa. Ku fahimta, idan Allah ya taimake mu aka fahimci abu gaba, za a koma duk abin da ya tabbata shi za a yi aiki da shi. Duk mai hankali da fasaha ya fahimci manufa kyakkyawa ce ta sa wannan abu. To kenan idan an kai lokaci irin yanzu, bayan shekara 30, wasu sun fara fahimtar cewa bari su yi kaza, bari su yi kaza, babu matsaloli irin waɗancan da ake tunani a yanzu. Don haka kenan yanzu ba daidai ba ne a ce dole wanda duk ke cikin ƙungiya dole bi Malikiya. Ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. Sai a dawo asali, domin wancan yanayi ne ya kama abi, kuma daidai ne. Idan yanayi ya kama abi, akwai wasu abubuwa waɗanda suke sai a ɗage su a saurara. Shine abin da Annabi ya a sulhin Hudaybiya. In ba haka ba, yaya Annabi zai taho umra wani arne ya hana shi? Ba sai ai gumurzu ba? Amma sai Annabi ya ce a saurara, sallallahu alaihi wasallam, a koma. Gashi komi Allah ya ce wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Ga hadaya fa dab aje a yanka ta, amma Annabi ya ce ku yanka ta anan. To akwai maslaha da takan sa a yi abu. To idan maslaha ta wuce, to sai a ɗauki abu. Don haka gaskiyar lamari, kar a yi faɗa da wani wanda zai ɗauko hadisi ya ce abi, ko kaɗan bai cancanta a yi faɗa da shi ba. Amma shi kuma ya kamata ya lura da inda ya samu kanshi da kuma yanayin da ya samu kanshi. Yasa so da dama matasa in sun ji kasusuwa na da muke a Zaria ko a Muciya, in muka je garinsu sai su ce irin wannan suke so a yi. Sai in ce a'a, baka san ba ta kashin da aka shawo ba kafin a fara yin irin wannan, ba a kai haka ba a garinku. Shi kawai tun da ya ji kaset gani yake ko ina ma a je a yi irin wannan kaset din. A'a, ko ina akwai irin yadda ake gudanar da su. Saboda haka in ka samu kanka a yanayin da kana buƙatar ka fahimtar da su abu, akwai yanayin da zai kama. Jama'a, bari ku ji. Fatawa ce za mu tashi ga hadisi, wani lokacin sai mu ɗauko littafin fiƙihu saboda mun san cewa abin da littafin fiƙihun ya faɗi ya yi daidai. Misali, na je ina wa'azi a nan government da yau kusan shekara 12, sai aka yi min tambaya ina hukuncin shafa akan safa. Sai na ce ba laifi. Sai na zauna, sai wani malami ya zo wurin, irin malamai ne na soro, sai ce amma ala gafata malam, shafa akan huffi, ai akan safa ya saba wa mazhabin Malikiya. Sai na miƙe na ce akar makallahu, yau ai ni da kai we are on the same page, ni ma Malikiyan ne ai na faɗa. Ya ce ab, a ina? Na ce a cikin Lawali ne. Ya ce ab, alhamdulillahi. Ina fata an gane. Kaga a nan yanzu da na ce a cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dauda, sai mu ta jayayya. Amma magana tana nan a cikin Lawali, ya ce ana shafa akan safa. Daga nan cikin garin Zaria wani ya taɓa tasowa da daɗewa, kusan shekara 17, dattijo ne. Ya ce to na san kai ba ka da matsalar son zuciya, amma na ji kai ma kana sukar taron suna, ina ka samo hujja? Sai na ce Lawali da Sani ne a karamakallahu, gashi an ce wa yukrahu amaluha walimatan. Sai ce haka ne, we are on the same page. Na fata an gane. Saboda haka in ka samu kanka a wani yanayi, to da hikima za ka gabatar musu. To wajibi ne mutane su gane wannan tsakanin waɗanda ake cewa 'yan zafi da waɗanda ake cewa 'yan sanyi. Kowa ya san kanshi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To sa'an nan Gaskiya saboda Allah, zan so a ce kowane malami na ƙungiya ya samu wata sana'a wadda zai dogara a kanta, ko kai tsaye ko kuma a rinka yi mishi. Ya zama kana da sana'a taka ta kanka, ko kuma wannan sana'a ɗalibanka ko 'ya'yanka ko wasu aminanka ko kuma a wani wuri ana gudanar maka da ita. Wannan zai taimaka wajen rufawa malamanmu asiri da ikon Allah. A gurguje kenan, wannan matsalar sana'a ɗinnan tana da muhimmanci ta kowane mutum ya zama yana da wani abu da yake samun rayuwa a ciki, domin wannan yana daga abin da a lokutan baya an zargi waɗancan da rubutun sha da guru da laya saboda rashin sana'a. A yanzu kuma ana zargin su ko malamanmu an tara kuɗin kwamiti, an tara kuɗin ginin masallaci, an gansa a ofishin wani, an yi kaza, an yi kaza. To don girman Allah, kowane malami ya samu sana'ar da zai dogara a kai. Hadisai sahihai cikin Bukhari da Muslim aka ce Annabi Zakariya kana najjaran, Annabi Dawuda kana la ya'kulu illa min amali yadihi. Annabi Dawuda aikin kanshi yake, Annabi Zakariya kafinta ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka jama'a kun ji. Sannan don girman Allah, ina fatar malamai waɗanda da jininsu aka kafa ƙungiyar nan, da dattawa masu kuɗi da attajirai waɗanda da arzikinsu da taimakonsu aka kafa ƙungiyar nan, waɗanda suke da rai, don girman Allah a je a mutunta su. Muna nan da su birjik a garin nan, amma zan buga misalan kaɗan daga cikinsu. A nan muna da Malam Muhammadu Ba'ari. Kowa ya san alheran Malam Muhammadu Ba'ari tsawon shekaru, amma dattijan nan ya tsufa yanzu, ba shi da lafiya, ya gaza. Kuma duk wannan ƙuruciya tashi da nishaɗi a ina ikarar da su? A sunna, a yada sunna. Amma kar ka manta, Malam Ba'ari attajiri ne. Ni da shi ya gaya min cewa ya samu lokacin da a Sokoto, ƙasar Sokoto, shi kaɗai ne ke cika tantebur 10 da shanu ya kai Legas ya siyar. Nashi ne na kanshi. To amma yau yana bukata daga gare mu gaba ɗaya. Don haka ina fatan malaman ƙungiya da Allah ya rufa musu asiri su rinka tuna da waɗannan. Idan ka tafi yau, muna da Malam Sani a Cikaji, muna da Malam Uzairu a Cikaji, suna nan sun manyanta, amma su ne malaman Ahlus Sunna. To sa'an nan don girman Allah, akwai malaman Ahlus Sunna da suka rasu suka bar 'ya'ya da mata, wasu suna cikin wani hali a yanzu. Ku je ku bincika. Wajibi ne a sa ido akan wannan, domin kai yanzu idan kai ne gwarzon zamani a cikin ƙungiyar, ana ɗaga maka. Idan ba kai tattalin waɗancan ka tarbiyyantar da sauran ƙungiyar, an fara kula da mutunta waɗannan da suka mutu da sauransu ba, ma'ana kai ma haka za a yi maka kenan. So da haka ina yin wannan ainihin a matsayin nasiha. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sa'an nan kuma a nan ne zan ainihin kawo bayanai da nake ta ishara a kansu dangane da cewa ita kanta ƙungiyar, ina roƙon don girman Allah a samu wani tsari wanda za a bullo da shi na baiwa ainihin wato sana'o'i da sunan ƙungiyar muhimmanci. Abin da nake nufi da wannan maganar, wata babbar shawara ce zan ɓaro. Don girman Allah, ƙungiyar Izala ta daina neman taimako a wurin kowa sai a wurin Allah. Na ɗaya kenan. Ƙungiyar ta daina ƙaddamar da neman taimakon ginin masallaci ko makaranta. To za a ce da ya za a yi? Ina son kusan ƙungiyar tana da registration ne na non-profit organization, wato an bai wa ƙungiyar rijista ne na cewa ba ƙungiya ba ce da za ta rinka yin wasu ayyuka tana samun kuɗi. Irin wannan registration ɗin gwamnatin tarayya tana ba ƙungiyoyi da makarantu. Makaranta ta Darul Hadisi Salafiya irin wannan rijistar muke da ita. Shine mun kafa Darul Hadith ne ba don mu yi wata sana'a mu ci riba ba. To amma a cikin tsarin kuma shine za a iya kafa wani kamfani wanda za a rinka sana'a ana cin riba. Don haka Albani Science da kake gani sunan kamfani ne, sannan kuma sunan wani ɓangare ne na makaranta. To Albani Science Academy Limited kamfani ne wanda yanzu nan da registration ɗin a hannuna, da zan ɗauko maka abubuwan da muka yi rijista waɗanda da su ne za mu yi mu samar da kuɗin da Za mu gudanar da da'awa a Darul Hadith. To in ka ji muna cewa za mu gina kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, insha Allah, kar kai mamaki. Duk duniya ba wanda yake aiko mana da taimakon ko taro. Ku daina ruɗuwa. Abin da ake kenan. Wannan shawarar kuma a bakin Malam Abubakar Gumi muka koye ta. Kusan wannan. Shi yasa kullum muke faɗi, alheran Abubakar Gumi ba su da iyaka, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Shi ya rinka ba da shawara a matsayin shi na tsohon alkali, gogaggen ɗan boko da ya san Najeriya. Sai ce in kun kafa ƙungiyoyi ko makarantu, sai ku fitar da kamfanoni a ƙarƙashinsu, sai a yi musu rijista. Na rantse da Allah, sanda na fara jin wannan magana a wurin malam, ban ma san ma'anarta ba. Sai da na haɗu da wani ɗan shi, shine Salihijo, wato ya girma a hannun shi, sai ya fassara min wannan maganar. To bari in gaya muku, da haka ne ake ƙarfafa da'awa ta musulunci. Ya zama duk duniya ba wanda zai ba ku ko kwabo, amma za ku iya gina masallaci komai girman shi, za ku iya gina makaranta komai girmanta, malamanku da kowa zai rayu cikin mutunci. Wallahi ni da haka nake da'awata. Saboda haka banda Albani Science Academy as a limited company, ina da Software Technologies wanda is an engineering company nake ayyukana. Sannan akwai wanda yake haɗin gwiwa ne da abokai muka yi, muna fitar da riɗi ƙasar waje da sunan kamfanin, muna kai shi Ingila, miliyoyin kuɗi muke samu. Yanzu haka nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu fara fitar da bini da zugu. Bini da zugu da kake ji, za mu rinka shuka shi, muna matse man fetur a ciki. Mun tura wakilan musu. Waɗannan harkokin kuɗi ake samu miliyoyi, sai a taimaki addini. Miliyoyin kuɗi ake samu. Ka je wani yana buga kanka yana cewa ana aiko da kuɗi, ba wanda zai aiko da kuɗi a da'awa irin wannan wadda bata raga wa kowa ba sai Allah da Annabi. Ba wanda zai aiko da kuɗi. Saboda haka dan girman Allah, 'yan uwa mutanen ƙungiyar Izala, yanzu kuna da mutane, kuna da farin jini, kuna da daraja, kuna da waɗanda yau za su rinka baku ayyuka. Idan da sunan ƙungiyar za a je, sai a samu wani kamfani, sai a ce shi kamfanin na ƙungiyar ne, zai rinka harkoki ne na kaza, na fitar da man fetur, na tace man fetur, na kaza. Kun ga irin registration ɗin namu jama'a, gashi kaf za ka lissafa abubuwan da za ka yi, a duba cancantar ka. In aka duba cancantar ka, abin da kawai za a tabbatar da cewa za ka iya gabatar musu da dalilai. Yanzu wannan ɗaya daga cikin certificate ɗinmu ne. Gashi waɗannan takardu ire-irensu ne muka bayyana abubuwan da za mu yi da wannan. Yanzu har refinery za mu iya kafawa, muna tace man fetur a ƙarƙashin Darul Hadith. Da wannan yanzu za mu kafa jami'a, da wannan za mu yi komai, mu samu kuɗi na halal ɗinmu, mu yaɗa da'awar sunna. Saboda haka ku daina tunanin cewa ba zai yiwu a samu kuɗi irin waɗannan ba sai in Yahudawa ne za su aiko. Yahudawa ba za su aiko da kuɗi irin wannan a yaɗa sunna ba. Saboda haka don girman Allah, ƙungiyar ta kai yanzu te wannan. Kuma wani abun mamaki in gaya muku, wannan ɗabi'ar Kiristoci tuni sun daɗe akan irinta. Sai zama coci tana da wani kamfani da aka yi mishi rijista, sai su tafi wurin wani permanent sakatare, sai su tura wakilai. Waɗannan wakilai sai su je sai su karɓo aiki na naira miliyan 500, sai a aikin, sai a samo wa coci naira miliyan 100. Don girman Allah, a cikin wata 6 a ce coci tana da naira miliyan 100, me yasa ba za a rushe gidajen makwabta duk a siye ba a ƙara ta? To yanzu a ce don girman Allah kowane reshe na ƙungiya na jiha yana da wannan, ba wanda ya hana. Kowane malami a ce yana da wannan, ba wanda ya hana. Saboda haka don girman Allah ku yi haƙuri. Ba ina muku misali da kaina a wata tsiya ba ne, amma kaɗai ina son nuna muku daga cikin hasken alheran karatun Abubakar Gumi ne mu kan muka samu wannan. Saboda haka ina tunasashe ku, mai yiwa kafin ni in ji maganar kun riga ni jinta, amma kuma in aka gafala ba a yi aiki da ita ba, to gaskiya ita za ta kai har yanzu a kai ana yawo da ƙoƙon bara ana neman kaza da kaza, wanda wallahi wannan ba zai gina addini ba. Ƙarshenta shi zai taimaka wajen wasu su sake kawo mana ruɗani ta hanyar an ja suwa na an ba su kaza, an ja suwa na an ba su kaza.
Zan tsaye da waɗannan shawarwari a nan sai mun zo ainihin ƙasar na gaba, saboda ina so zan shiga.